Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan channel mai albarka. Idan yanzu ka shigo, ka daure ka follow, ka dole kai subscribing a wannan channel saboda samun wasu bayanai game da harkar crypto. Wannan bidiyo zai yi magana akan yadda ake ƙara extension na wallet ko MetaMask ko Trust Wallet ko ma wacce, amma dai za mu yi amfani da MetaMask a matsayin misali. So a farko abin da za ka yi shine za ka zo, za ka je, maybe in kana amfani da computer ko kana amfani da waya, inda ake ƙara extension shine za ka zo nan browser ka. In a waya kake amfani, wasu airdrop da ake yi wanda za a ce dole sai da extension, sai da kai za ka yi connecting wallet. So a misali kana da Mises Browser, in a computer ne baka da matsala, kawai Chrome ɗinka za ka shiga. To in ka shiga, sai ka rubuta MetaMask haka, MetaMask extension. Kun gani a nan, kun ganta a nan, sai in taɓa. Kun ga na taɓa, to za ta buɗe. Idan ta buɗe, kun gani, kun ganta nan. Wannan za ku taɓa, wacce take da abin Chrome ɗin nan, Chrome Web Store wannan ɗin nan, ita za ku taɓa. To yanzu bara mu taɓa mu gani, za ta buɗe. To kun ga ta buɗe a nan ko? Kun gani, in a kwamfuta ce ta fi haka buɗewa, saboda a waya ne shi yasa kuka ga interface ɗin kaɗan haka. So in ya gama loading, yanzu yana ɗan loading, bai gama loading ba, bai gama loading ba, bai gama loading ba, yana loading. Bara in maida view ɗina zuwa desktop view, desktop view. Yawwa, kun ga a nan ya buɗe, ya gama buɗewa, kun gan shi haka. Ya gama buɗewa, amma duk da haka yana ɗan loading kaɗan, akwai abin da bai ƙarasa buɗewa ba. Yawwa, to kun ga ya gama buɗewa. Kun ga daga nan wajen, kun ga nan wajen, za ku ga an sa "add to Chrome". Idan kana da extension already, za ku ga sun ce "remove from Chrome". So amma yanzu muke mai adding, sai ka zo ka taɓa wannan add to Chrome nan. Ka taɓa shi, sorry. Kun ga zai fito ma da wannan bayanan waye waye, kawai ka ce okay. Zai yi ɗan yi loading, yana loading, yana loading, yana loading. Yauwa, to kun ga yanzu wallet ɗinka ta hau, extension ɗinka ya hau, gashi nan. Kun ga yanzu ya ce "remove from Chrome" saboda ya riga ya hau. To the next thing abin da za ku yi shine sai ku zo nan saman nan. Kun ga nan wajen alamun extension ne, gashi nan inda na ɗan ja layi, alamun extension ne, sai ka taɓa shi. Kun gani ya fito da Mises Wallet MetaMask, sai ka taɓa MetaMask ɗin da ka yi adding. To za ta buɗe. Idan ta buɗe, kamar yadda muka sani, dole MetaMask sai ka sa in kai download, ko da kai downloading ɗinta sabuwa, to za ka adana wannan passphrase ɗin naka, kalmomin nan guda 12. To dole in za ka yi adding extension sai ka ɗauko su. Shi yasa muka ce kar ka bari kai wasa da su su ɓata. Sai ka ɗauko su, sai ka yi importing ɗinsu, ka sa su a nan tukunna sai ta buɗe. Bara mu gani. Yanzu kun ga sun ce "I agree" ko? Ba create new, in baka da wallet MetaMask shine zaka create, amma in kana da ita already, kawai importing zaka. Kun ga importing, so za mu importing existing, I will import existing wallet. To kun ga "I agree", I agree. To kun ga sun ce in sa passphrase ɗina guda 12. To na ɗebo su, kun ga na zuba su, kun gan su? To confirm, na yi confirm. Yanzu za su ce in sa password. So nan maybe za ku maybe bidiyon zai ɗauke saboda is very sensitive. So zan sa sai mun ci gaba. To yanzu shi kun ga shi kenan fa na yi adding extension ɗin MetaMask ɗina a wallet ɗina. So duk lokacin da ka je wajen wani project aka ce ka yi adding MetaMask extension ko sorry, kai connecting wallet. So abin da suke nufi shine dole sai kana da extension, ba kawai connecting ake ba. In kana da extension shikenan. Zan muku misali, tunda zan muku misali da wani project guda ɗaya, Param. Zan je in shiga Param, zan yi connecting wallet saboda ku ga yadda ake yi. Yauwa, to kun ga yanzu muna cikin Param, zan nuna yadda za a yi connecting wallet. Duk wani project haka kawai za ka yi. In aka zo wajen connect, kawai zuwa za ka wajen connecting. To kun ga yanzu a nan, kun ga sun ce in yi connecting da Twitter, in yi connecting da wallet. So kawai zan danna connect wallet. Kun ga na danna? So zai buɗe min da wani wallet nake so in yi amfani. Ina son yi amfani da MetaMask. Kun ga yana requesting. Kun ga extension ɗina a can sama tana ƙoƙarin buɗewa, kun ganta can? To saboda ina da extension ne, daban da extension zai ringa bada matsala. So yanzu zai buɗe. Za mu jira ya buɗe. Yauwa, to kun gani ya ce min in yi next, zan danna next. Ya ce in yi connecting, zan danna connecting. Yana connecting, yana connecting.
Ok, kun ga yana connecting. Ya ce in yi sign in, to dole zan yi sign in. Though wasu ba sa nuna ma sign in ɗin kai tsaye, amma shi wannan kun ga yana nuna sign in ɗin kai tsaye. Zan nuna muku yanda idan kuka yi connecting, dole ku kun yi connecting sai kun yi sign in. Ma'ana ku kuke da tabbacin cewa kun yadda wannan project ɗin ya accessing wallet ɗinku. So akwai yanda ake sign in, zan nuna muku, amma shi wannan kamar automatically gashi nan yana sign in ɗin. To kun ga za mu yi sign in, gashi na danna sign in. Ina authorizing kenan. To zan koma in gani ta yi connecting ko ba ta yi connecting ba. Kun ganta? Ta yi connecting, kun ganta? Kun ga wallet address ɗina? Kun ga wallet, sorry, gashi nan a sama, ba wannan na ƙasan ba, wannan na sama shine wallet address ɗina. Shikenan. A misali idan kuma baka yi, sorry, baka yi, bai nuna ma wajen sign in ba, musamman wanda suke amfani da computer, za ku ga abun MetaMask ɗin yayi popping up akan screen ɗinku na computer. Za ku gan shi ɗan ƙaramin portion ko inda ya fito da wannan hoton karen a saman nan, to za ku ga ya fito, sai ku taɓa shi, ko kuma a can ƙasa wajen toolbars ɗinka a ƙasa na computer zai nuna. Idan bai nuna ma wajen sign in ba, ka zo nan wannan three dots ɗin, ga su nan vertical dots ɗin nan guda uku waɗannan, ka taɓa su. Idan ka taɓa su kamar haka, idan ka ja sama, normally ya kamata in ga MetaMask extension ɗina a nan. So daga ƙasan nan za ka gani zai ringa nuna ma a MetaMask, za ka ga alamun one a wajen, ma'ana akwai activity da za ka yi, sai kawai ka taɓa, zai kai ka kai sign in. Shikenan, ba wani abu ba. Allah ya sa mu dace. Wanda ba su yi subscribing ba su daure su yi, saboda updates da muke kawowa a wannan channel. Zan yi dropping WhatsApp group link ɗina da Facebook page link ɗina saboda mutum ya joining domin samun wasu opportunities wanda ba a san da su ba. Allah ya sa mu dace. Na gode.